Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau insha Allahu wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani karatu mai muhimmanci wanda Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya gabatar. Wannan karatu da ya gabatar shine ya yi shi ne akan mutuwar ita Queen Elizabeth, sarauniyar Ingila da ta rasu. Wannan karatu mai taken shin sarauniyar Ingila 'yar da ta rasu 'yar aljanna ce ko 'yar wuta? Ya yi wannan karatu ne duba da cece-kuce da al'umma suka ta yi a cikin social media da ma wajen social media, ake ta cece-kuce a kan cewa 'yar wuta ce ko 'yar aljanna ce. Bayan haka aka dinga cece-kuce a kan cewa jikar manzon Allah ce, wasu su ce jikar manzon Allah ce, wasu su ce ai ba jikar manzon Allah ba ce. Wasu sai su dinga maganar suna addu'ar Allah ya daɗa mata nauyin ƙasa, wasu su ce hakan da ake cewa bai dace ba, wasu ma suke cewa Allah ya ji ƙanta. Har 'yan jaridu ne suka dinga tattaunawa da mutane akan ra'ayinsu a kanta, shin ya kamata a ce mata Allah ya ji ƙanta ko bai kamata ba? Wasu su ce Allah ya ji ƙanta ya kamata a faɗi haka, wasu su ce a'a ba musulma ba ce ba, bai kamata a sai dai a ce ma Allah ya daɗa nauyin ƙasa. To insha Allahu yanzu za a ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya tattauna akan maganar rasuwar nan nata, tattaunawa ta ilimi wanda an ji har wasu malamai sun fito sun yi magana a kai, amma yanzu insha Allahu Sheikh Abul Fatai Sani Attijani zai ƙara warware mana zare da abawa akan maganar rasuwar nan nata ta ilimi ba da insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu haɗa ku da malam, in ka san sabon zuwa wannan tasha ne na namu ta Zumuncin mu TV ne ba kai mana subscribe ba, to ka danna da ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan a danna mana like da Allah, kuma a sharing, a yaɗa wannan karatu da sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا أدوان إلا على الظالمين. باياك ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkar mu da kasancewa a wannan lokaci wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda kuka ga title ɗin wannan rubutu da na sa mai cewa shin sarauniyar Ingila wacce ta mutu kwanan nan 'yar aljanna ce ko 'yar wuta? Tambaya ce, amma kuma amsarsa yana gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mu dai za mu tattauna abin da muke ganin a shi ne abin da muka fahimta kuma wanda musulunci ya haska mana, malaman musulunci suke kai. Me ya jawo hankali na a taƙaice, dan bana so in daɗe, me ya jawo hankali na a taƙaice na ga hikiman in ɗan taɓa wannan maudu'i? Abin da ya jawo hankali na a taƙaice shine na ga yadda kafafen labarai suka dinga sawa na Turanci da na Larabci da ma na Hausa gaba ɗaya, kamar irin babban gidan talabijin BBC, yadda suka sa cewan shin ga yadda ta mutu, da yadda suka yi hira da mutane, musamman 'yan uwanmu musulmai a arewacin Najeriya. Wasu zaka ji da yawa suna cewan Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama da sauransu. To ala halin wasu kuma suka fito suna a'a, Allah ba zai mata rahama ba, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, wanda har ya zamo wasu malamai suna faɗa. Akwai waɗansu wanda na ga alal haƙiƙa ba wai suna da alaƙa da addini kai tsaye ba ne. Akwai wani bawan Allah da na ga bidiyonsa yana yi wa wani malami daga cikin malaman salafiya raddi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mata, yana da kaza, wance ba yahudiya ce daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wance kirista ne, amma manzo Allah in ƴan uwansu sun mutu cewa yake Allah ya ƙara nauyin ƙasa. To da irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma abu na gaba wanda shine na so a ce Malamanmu na kowane ɓangare wanda suka buɗi baki suka yi magana akan wannan abin, da sun daure sun ba wa maudu'in haƙƙinsa a ilmance da ya fi alkhairi, saɓanin yadda ake fitowa da atsifa jayyasha, adifa wacce take zuwa kawai in za a yi magana sai a ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. To ala iyalin wannan maudu'in da zan yi, ban zo don na yi shi a abin da ya shafi in ce wannan matan 'yar wuta ce ko in ce 'yar aljanna ce, ba da haka na kalli maudu'in ba. Amma idan kuna biye da ni za ku ji yadda zan yi isti'radin maudu'in. Kuma abin da na tanadar wa maudu'in, tunda kowa ya sani musulmai a Najeriya ɓangare ɓangare ne, musamman ɓangaren da suka fi shahara akwai ɓangaren sufaye mu kenan, sannan kuma akwai ɓangaren wahabiyya, salafiya, 'yan izala kenan. Wasu daga cikin malaman su sun yi magana, dan ban gani ba har an ce mun wani daga cikin su ya ce da ya je duba comment din BBC ko wani aka ce mun ya ce ban gani ba, wani ne yake gaya mun ya ce sai ya gama su nema mata rahama, yawanci yan ɗariƙa ne suke ta cewa Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. To alhamdulillah, yan ɗariƙa Allah ya saka da alkhairi, muna jinjina ƙwarai da gaske. Wanda ya gwada kuna da faɗin ƙirji da yalwan zuciya na nema wa bayan Allah rahama, amma kuma akwai guraren da ya kamata a dinga tsayawa. Ba wai na ce a tsaya a nan din ba ne, amma akwai guraren da shari'a suka tsayar da waɗannan abubuwan wanda yana da kyau ƙwarai da gaske, wanda ƙwarai yana da kyau mutane su duba irin waɗannan abubuwan. To ala ayi halin zan yi amfani da malamai uku, malamai biyu ɓangaren salafiya, malamai ɗaya ɓangaren mu sufaye. Duka za mu ji ra'ayoyinsu. Menene matsayin idan kafiri ya mutu a nema masa rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala? Wannan kafirin ya kamata a nema masa rahamar Allah, kamar ita wannan sarauniyar Ingila ya kamata a nema mata rahamar Allah. Daga cikin malaman da zan ɗauko maganar su a taƙaice, ɓangaren sufaye akwai al-Imam al-Ghazali radiyallahu ta'ala anhu, zan yi amfani da maganarsa. Sannan a ɓangaren salafiya akwai Malam Ibn Taymiyyah, zan yi amfani da maganarsa. Sannan akwai almajirinsa shi ma a ɓangaren salafiya, Ibn al-Qayyim. Waɗannan malamai uku na kowane ɓangare za a ji me suka ce. To amma kafin nan, abin da ya kamata in fara faɗi kai tsaye a in buɗe maudu'in da shi, shin duk wanda ya mutu ba akan addinin musulunci ba, wannan da ya mutu ba akan addinin musulunci ba dan wuta ne? Idan mutum ya mutu ba akan addinin musulunci ba dan wuta ne? A'a. Wanda di amsa a nan shine a'a, ba haka ba ne. Akwai wanda zai mutu ba akan musulunci ba sannan kuma ba dan wuta ba ne, da shaidan waɗannan malamai uku ɗin da zan kawo, wanda kuma kusan zan iya cewa na dai kawo su a babin misali ne, amma jumhurin malamai akan haka suke tafiya. Akwai wanda in ya mutu ba akan musulunci ba bisa wasu dalilai zai tafi wuta. Akwai wanda in ya mutu ba akan musulunci ba bisa wasu dalilai shi kuma ba zai tafi wuta ba. To amma akwai ayoyi waɗanda yawanci jama'a suke kafa hujja da su, musamman su waɗanda suke da ɗan zafi akan cewa an mutu ana wuta, an mutu ana wuta. Misali faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin suratul Nisa'i, innamat tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin. Allah zai karɓi tuban waɗanda suka aikata mummunan aikin su ne da jahilci, thumma yatubuna min qarib, sannan kuma sai su tuba a kusa, fa ulaika yatubu Allahu alaihim, waɗannan Allah zai karɓi tuban su, wa kana Allahu aliman hakima. Wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za a karɓi tuban waɗanda ya'maluna sayyi'ati suke yin mummunan aiki hatta iza hadara ahaduhumul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta zo ta riski ɗayan su, qala inni tubtu al'ana, yana kan gargara sai ya ce yanzu ni na tuba. Allah ya ce haka kuma ba za mu karɓi tuban walallazina yamutuna wa hum kuffar, waɗanda suka mutu suna kafirai ba, ulaika atadna lahum azaban alima, waɗannan mun tanada musu azaba mai tsanani. Waɗanda suke kallon cewa wannan baiwar Allah da ta mutu tana cikin wuta suna kafa hujja da wannan ayar. Sannan bayan wannan ayan suna kafa hujja da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin su wancan cikin suratul Nisa'i, to wannan cikin suratul Tauba aya ta 114 zuwa aya ta 115, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma kana lin nabiyyi Wallazina amanu, bai dace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, haka bai dace ga wanda suka yi imani ba, an yastaghfiru lil mushrikina, su dinga neman gafara wa kafirai, walau kanu uli qurba, ko da makusantansu ne, min badi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana musu cewa waɗannan kafiran ƴan wuta ne. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ya nemi wato gafara wa waɗanda suke mushrikai suka bayyana masa sun mutu akan kafirci, haka mumine kar su nema musu gafara. Wannan ma yana daga cikin ayoyin da suke kawowa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da iz hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun inna Allaha bikulli shay'in alim. Wannan duka a cikin sura ɗaya. To waɗannan ayoyi wanda ƙwaya ukun nan da muka jero, da kuma kaman irin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala innahu man yushrik billahi, duk wanda yake shirka da Allah har ya mutu, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai aljanna, wa ma'awahu an-nar, makoman sa wuta ne, wa ma lizzalimin min ansar, azzalimai ba su da mataimaka. To waɗannan ayoyi da ire-iren su suna ɗaya daga cikin ayoyin da waɗanda suke ganin cewa wannan matar da ta mutu za su fito su ce tana wuta kai tsaye. To amma magana ta Allah, kamar in ƙara jaddadawa, ban fito wance tana aljanna ko tana wuta ba, ni ban fito ba, ba haka ne fito ana ba. Dalili shine mas'ala a kalle ta ta babin ilimi, yanda malamai suka tattauna ta, to sai kai ma ka jawa kanka birki. Domin me? So da yawa adifa takan ɗauki mutane jayyasha, sai ka ga mutum ya zo yana faɗan abin da ba haka yake ba, a tunaninsa yadda zuciyarsa ta raya mai haka musulunci yake, ba haka kuma abin yake ba. Musulunci addini ne mai tsari, mai ka'idoji. Idan ya zama na cewan kana da wani abu a zuciyanka, to ajiye shi ake yi, ya zama na ka ba abin da musulunci yake so, ba abin da zuciyarka ta raya maka ba. Waɗannan ayoyi ayoyi ne wanda idan an fahimce su, magana kamar yadda za mu zo mu ga karkashe-karkashen kafirai shine suna magana akan kafirin da ya mutu ya ji gaskiya ta zo mai, sawa'un a zamanin manzon Allah ne ko bayan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci, addinin musulunci ya riske shi, sannan kuma addinin musulunci nan da ya riske shi, ya riske shi karara, ya ga babu wani kura, har zuciyarsa ya gane cewan Annabi Muhammadu gaskiya ne, ya gane Alkur'ani gaskiya ne, ya gane cewan babu wani addini a yanzu wanda yake Allah zai karɓi wannan addinin, inna dina inda Allah islam, sai addinin musulunci. Ya fahimci haka, sai yayi girman kai, yayi mu'anada, yayi mukabara, ya juya wa gaskiya baya, ya mutu. To wannan babu shakka dan wuta ne, wannan babu shakka dan wuta ne. To muhallin shayi, ita wannan bayar Allah da ake magana akai, haka ta fahimci addini, ta yadda cewa shine addinin gaskiya, babu wani addini sai shi, ta yadda manzon Allah gaskiya ne, ta yadda Allah gaskiya ne, amma kuma sai ya zama na sai ta yi girman kai, sai ta juya ta wurgar ta ki. Dan haka sai kai mata hukunci da wuta. Kuma in ka lura da ayoyin da na karanta din, wanda malamai a cikin ayoyin in ka lura zaka ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, zaka ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa lallai wannan abin ana nufin cewan sai wanda hujja a bayyane ƙarara ta zo masa sannan ya ganta ya juya baya, to wannan shine zaka kira shi dan wuta. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa bayan yayi batun cewa Annabi Ibrahim ya nema wa baffansa gafara, da ya gane baffansa ba zai tuba ba kuma ya ga gaskiya ya ki bi, Annabi Ibrahim sai ya rabu da shi. Allah sai ya ce wa ma kana Allahu liyudilla qauman, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai nuna wasu mutane ya ce batattu ba ne ba'da iz hadahum, bayan ya nuna musu gaskiya, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai Allah ya musu bayani karara. To waɗannan ayoyi in ka duba su, Alqur'ani yana da abin da ake cewa am, yakan zo da ayoyi da hukunce-hukunce waɗanda suke zuwa su game, sannan sai ka samu wasu ayoyi a wani guri kuma sai su zo su yi meye takhsisin su, sai su keɓance su. Sai sa cikin Alqur'ani yake cewa akwai amun makhsusun a cikin ayoyi, in ji malaman usulul fiqi, akwai kuma amun urida bihil khusus, akwai kuma mutlaq muqayyad. Duka wannan akwai shi a cikin Alqur'ani. Abu da za a yi hukunci na gaba ɗaya, sai kuma a samu wata aya a wani gefe sai ta zo ta tare waɗannan abubuwan. Da haka zaka ga ka'idar da Allah ya sa shine mutum Ko bai shiga addinin musulunci ba, sai hujja ta riske shi. Idan hujja ta riske shi, ta bayyana masa cewa addinin musulunci gaskiya ne 100%, 100%, sai ya yi girman kai, ya juya wa gaskiya baya, ya mutu akan haka, to wannan kan ya mutu yana cikin zai shiga azabar Allah. Idan an duba za ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Isra'i, yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma azabtar da mutane sai mun aika musu manzo, sai mun turo musu annabi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ma azabtar da mutane sai mun aika musu manzo, sai mun turo musu annabi. To idan an turo annabin nan, kamar yadda za mu zo mu gani yanzu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri yana raye a cikin mu ne, amma mu ne jakadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaya saƙon annabin mun ɗauka mun isar da shi irin yadda manzon Allah ya isar da saƙonsa a zamaninsa, suka fahimce shi, suka karɓi musulunci, mu ma muna isar da saƙon manzon Allah irin yadda annabi yake isarwa? Sannan za ga wata aya, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun. Allah Tabaraka wa ta'ala baya halakar da mutane haka kawai, ba tura musu gargaɗi, an nuna musu addinin musulunci karara a aikace, sun ga rahamarsa, sun ga fadinsa, sun ga yalwarsa, sun ga alkhairinsa, sannan suka juya baya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a nan ne zai musu azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nazir. Duk lokacin da aka jefa yan wuta a cikin wuta, sai a tambaye su, me gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala, za su ce eh, qad ja'ana nazirun, me gargaɗi ya zo mana, mun gane gaskiya ne, fa kazzabna, amma muka karyata shi, wa qulna ma nazzala Allahu min shay, har muka ce ma Allah bai saukar da komai ba. To kaga ashe ayoyin da suke maganan yan wuta za su shiga wuta, waɗannan ayoyi suna magana akan kafirai masu girman kai wanda suka yi inadi, suka cije, suka ce wannan abun ba zai yiwu ba. To idan ka dawo wannan tattaunawar, shi ya jawo malaman musulunci suka tattauna, kuma aka samu matsaya na jumhur. Kamar yadda nace zan ba da malamai uku, ɗaya daga ɓangaren musufaye, biyu daga ɓangaren wahabiya. A jiya suka kasa kafirai, ba duk wanda ya mutu akan kafirci ba ne yake shiga wuta, ba duk wanda ya mutu ba ne akan kafirci. Abin ya kamata a dinga yi wa mutane tafsili, kar a dinga barin mutane adifa jayyasha tana ɗaukan su, kafiri ne, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ya mutu. A'a, kafiri wani irin kafiri? Kafiri wani irin kafiri? Malamai sun tattauna akan waɗannan ayoyi da suka kalla, sai suka ce kafirai sun rabu gida huɗu, sun rabu gida huɗu, kafirai sun rabu gida huɗu. Wannan bayani da zan yi na rabuwan kafirai gida huɗu shine abin da al-Imam al-Ghazali ya kawo cikin Faisalut Tafriqa Bainal Islami wa Zandaqa. Littafin al-Imam al-Ghazali mai sunan nan Faisalut Tafriqa Bainal Islami wa Zandaqa, al-Imam Ghazali ya kawo. In ka duba bayanin sa, duk da shi ya ce uku ne, amma in ka duba bayanin zaka ga yana daidai da haka. Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafinsa mai suna Aljawabu Sahih Liman Baddala Dinal Masih, juz'i na 2, shafi na 291. Idan ka je ka duba fasali wanda Ibn Taymiyyah ya yi mai cewan qiyamul hujjati alaman balaghathu a da'watur rusuli, hujja ta kama wanda duk an da'awan annabawa ta riske shi, ya fahimce ta, ya ƙiya karɓa, to akwai hujja a kansa. In an duba wannan fasalin, Ibnu Taymiya yayi dogon bayani, zaka ga bayanin da zan karanta maka yanzu. In ka duba Ibnu al-Qayyim cikin littafinsa mai suna Tariqul Hijrataini, lokacin da ya zo yana magana akan maratibul mukallafin, shi ma yayi wannan dogon bayanin. Musamman Ibnu al-Qayyim yayi abin bidika gwari gwari yanda mutum zai gane tas, bayaninsa yayi kyau ƙwarai da gaskiya gurin. In ka duba zaka ga abin da bayanin da Ibn al-Qayyim ya kawo. Al-Imam al-Ghazali cikin Faisal Tafriqa, Ibn Taymiyyah cikin Al-Jawab sahih Liman Baddala Din al-Masih, Ibn al-Qayyim cikin Tariqul Hijratayn. Kaga malami ɗaya namu ne Imam al-Ghazali, malamai biyu Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim, su kuma na abin da ya shafi salafiya. To in an je an duba za su ga akan abin da zan faɗa yanzu akai suke tafiya. Suka ce kafirai sun rabu gida huɗu. Kafirai na farko su ne akwai kafiran da 'yan wuta ne mubasharatan, ba jayayya a kansu. Su ne wasu kafirai? Allazina sami'u bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sun ji cewan akwai wani sunansa Annabi Muhammadu, wa bi risalatihi, ga saƙon da manzo Allah ya zo da shi na Alqur'ani, wa sifatihi, sun ji sifofinsa, Sun ji cewan annabi ya zo da wa annallaha wahidun fardun samadun, Allah shi kadai ne ba a bauta mai tare da wani, mustahiqqul lil ibada, shi ya cancanta a bauta mai. Wasaratil hujja amamahum wadiha wuduha shamsi, ya zama ga hujja a gaban su na cewan annabi gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne, hujja ta bayyana musu karara cewan ba za a bauta wa wani ba sai Allah, qul huwallahu ahad. Amma waɗannan kafiran suka yi girman kai, suka juya baya bayan sun ga hujja. To waɗannan kafirai kai tsaye ‘yan wuta ne, mubasharatan ‘yan wuta ne. Sunfi na ɗaya kenan. Sunfi na biyu, ɓangare na biyu daga cikin kafirai, allazina lam yasma'u bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda kwata kwata ba su taɓa jin labarin wani ma sunansa manzon Allah ba, ba su taɓa jin labarin wani sunansa manzon Allah ba. Idan ka duba, in ƙara wa salafiyawa malami na uku, su duba fejin malamin su bin Baz, za su ga ya kawo wannan bayanin. Ya ce akwai kafiran da ba su san manzon Allah ba kwata-kwata. Ya ce kaman kafiran da suke wani yanki na Amerika da kafiran da suke wani yanki na Afirka. Kuma mu shaida ne a nan Najeriya akwai kafiran da in ka je kowanne doma ba su iya sawa ba, ba su sawa, ba su san meye addini ba, tsirara suke yawo, ba su san waye manzon Allah ba, ba su san waye Annabi Isa ba. To irin waɗannan kafiran wanda ba su san waye Annabi Muhammadu ba, ba su taɓa jin labarinsa ba, ba su taɓa jin labarin aikan manzon Allah ba ko sufofin manzon Allah kyawawa da halayensa kyawawa, to waɗannan kafiran su ma ba za a yi musu azaba ba a lahira. Kun ji kafirai na biyu. Kafirai na farko za a yi musu azaba, kafirai na biyu ba za a yi musu azaba ba. Meye dalili? Saboda wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ibnu Taymiyya ya kawo, Ibnu al-Qayyim ya kawo, Sheikh bin Baz shi ma ya kawo a fejinsa, haka al-Imam al-Ghazali ya kawo a cikin Faisal Tafriqa. Waɗannan kafirai ba za a yi musu azaba ba. Kafirai na biyu kenan. Kafirai na uku su ne waɗanda allazina sami'u bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sun ji labarin annabi, sun ji an aiko annabi, sun ji labarin alqur'ani, lakin sama'an ghayra muwafiqin lima huwa alaihi sallallahu alaihi wasallam min as-sifat al-jamila wal akhlaq al-hamida. Sai dai yanda suka ji labarin annabin, a yanda aka suranta musu annabi ba haka annabi yake ba, a yanda aka suranta musu alqur'ani ba haka alqur'ani yake ba. To su ma waɗannan kafiran zaka riskar da su da kafirai na biyu, su ne wato kafiran da su ma Allah ba zai azabtar da su ba. Misali, halin da muke ciki yanzu a duniya, kowa ya sani irin kallon da kafirai suke wa musulunci. A ƙasan Turai nan aka je aka ba wa musulmai masallaci. Ran da za a fara kiran sallah sai ya zama na kafiran nan su abin da aka suranta musu musulmai yan ta'adda ne, masu ɗana bama bamai, masu kashe mutane, masu yanka mutane. Lokacin da suka fara jin kiran sallah sai ka ga daga nesa wai mutum yana sa lasfikansa, ga yan jarida sun zo amma sun kasa matsawa kusa da masallacin, saboda lokacin da suka ji an ce Allahu Akbar suna zaton kaman bom zai tashi, suna zaton kaman bom zai tashi. Saboda me? A haka suke ganin musulmai, suna zaton kaman bom zai tashi. To kaga waɗannan manzon Allah ya je musu a sifansa na rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bai je musu ba. Dan haka waɗannan kafirai yanzu na duniya kusan kashi 70% wanda labarin manzon Allah ya je musu suna kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, astaghfirullah, a mazaunin mai yanke yanken kawuna, mai dasa bama bamai, ya ɗora mutanensa akan ta'addanci. Haka suke kallon musulmai. Kaga ba su fahimci manzon Allah a sifar sana hakika ba, ba su fahimci alqur'ani cewan alqur'ani rahama ba ne, ba su fahimci manzon Allah cewan rahama ba ne. Waɗannan kafiran suna nan haka yanzu ake kallon mutane. Da aka ya suka fahimci musulunci, sun fahimci musulunci a mazaunin su Usama bin Laden, su Shekau, su Alqaida, su Taliban, su Da'ish, ƙungiyoyi masu sara kai da feɗa cikin mutane da ciro zuciya tana bugawa a gatsa. Wannan duk yana nan a cikin jaridu, masu ɗana bom a makabartu da sauransu. Haka suka fahimci musulunci. To idan wannan shine musulunci a gurin wannan kafirin, sai ya mutu a mazaunin bai yi imani da wannan musuluncin ba, to wannan kafirin shi ma ana sa shi a cikin ahlul fatara, ba a sa shi a mazaunin wanda da'awar manzon Allah ta je mai yayi inkari, saboda da'awar ba ta je mai a fiskar da ta kamata ba. Sannan in kun lura abin da ya faru a ƙasar nan, bidiyo yana nan, na san mafi yawan mutane wanda ba su gani ba kila kaɗan ne. Boko Haram sun kama wasu mutane 'yan sanda su biyu. Wannan 'yan sandan su biyu, ɗaya daga cikin su Kirista ne. Sai suka ce masa ya karɓi musulunci, ya yi kalman shahada. Ya ce shi ba zai karɓi musulunci ba, ba zai yi kalman shahada ba.
Saboda me yasa bai gamsu da musulunci ba? Saboda aikin yan Boko Haramun shi a wajensa ya fassara shi ne musulunci. Amma da ni da kai mun san aikin su ba musulunci ba ne. Da ni da kai in dai Allah ake bi mun san su Usama bin Laden ba musulunci suke yi ba, su Alƙa'ida ba musulunci suke yi ba, kaga suka kashe shi. To wannan in ya fahimci aikin su Boko Haramun wannan shine musulunci ya mutu, to wannan yana ɗaya daga cikin wanda ana sa ran Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai masa azaba ba. Dalili shine musulunci bai je masa a yanda musulunci yake ba, safin naqi, wato tataccen musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To waɗannan su ne sunfi na uku wanda suke kallon yanzu abin da yake faruwa a duniya, cewan abin da yake faruwa ɗin nan na ta'addanci na dasa bama bamai haka musulunci yake. To kafiran nan idan haka suka kalli musulunci har suka mutu, to su ma ana sa su a cikin ahlul fatara. Wannan an ji an duba jawabi na malaman nan da na faɗa, duk za a ga wannan abin, musamman na Ibnul Qayyim yayi abin bidikka, jawabansa sun yi kyau, a duba a gani cikin Tariqul Hijratayn. To sai sun fi na huɗu daga cikin kafirai, ɓangare na huɗu su ne waɗanda sun ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba labari mai yawa ba, ba labari mai yawa ba. Sun ji cewa manzon Allah rahama ne, manzon Allah mai tausayi ne, ya zo da littafi da yake shiryarwa, alqur'ani da sauransu. To maimakon su je da suka fara jin wannan abin, su je su yi ƙoƙari su ƙara bincike akan manzon Allah, su gano waye manzon Allah, su gano rahama na musulunci da samaha na musulunci, waɗannan kafiran sai suka ƙi, wanda shi ake kira kufrul i'rabi, kafirci na juyawa, na girman kai da juya baya. Suka ƙi su je su yi bincike, sai suka zauna har suka mutu a haka, bayan sun ji wani abu kaɗan na alheri akan manzon Allah, amma neman duniyansu da shagaltansu da wani abu ya sa su suka ƙi su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya na zuwa su binciki meye alqur'ani, su binciki waye annabi. To su ma waɗannan kafirai ana haɗa su da simfin farko, ma'ana su ma za su shiga wuta. Daga kaga simfi biyu na kafirai wanda suka ji ƙarara, wanda suka ji ƙarara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin nan na gaskiya, suka juya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya saboda girman kai da ɗagun kai, waɗannan 'yan wuta ne. Simfi haka wanda suke 'yan wuta a cikin su waɗanda sun fara jin labarin manzon Allah amma sun ƙi su je su yi bincike su gano waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ma 'yan wuta ne. Amma simfi biyu ba a kai su wuta a cikin kafirai, su ne waɗanda ba su ji labarin manzon Allah ba kwata-kwata har suka mutu, waɗannan ana sa su a cikin ahlul fatara, saboda ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Sai sunfi na biyu a cikin kafiran da su ma ba za a sa su a wuta ba, wanda musulunci ya je musu a baibai, kaman halin kafiran mu mafi yawanci a wannan zamanin. To don haka ya rage maka kai bisa abin da ka tanada na hujja, sai ka ga a wani gida za ka sa sarauniyar Ingila. Hujja ya je mata ƙarara, ta gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ta yadda da risalarsa da alƙur'ani, amma ta ce ba za ta bi ba, ta yi girman kai, sai ka ce tana wuta bisa hujjar da kai ka tanada. A'a, ita yadda take kallon musulunci, an suranta mata musulunci addini na ta'addanci, addini na yanke-yanken kai, addini na dasa bama-bamai. Ita ta fahimci addini a haka, sai ta ce ita ba za ta yi imani da wannan addinin ba saboda ga yanda addinin na yake, kaga ba nuna mata musulunci na gaskiya ba. To sai ka sa ta a cikin cewan wannan mata in Allah yadda Allah ba zai azabtar da ita ba. To ala ayi halin wannan magana kenan. To sai magana na gaba a gurguje shine abin da ya shafi akwai wasu ka'idoji guda biyu wanda musulmai mukan dan tsallake su sometimes, mukan mance su, sune ake kiransu da alqawaidul amma. Wato ba a ayyana mutum musulmi ka ce wannan mutumin da ya mutu, wannan musulmin da ya mutu wane, ka ce mai dan aljanna ne, ba a haka, sai wanda Allah ya ayyana. Amma kai baka da iko kawai mutum ya mutu haka kawai kaman gama gari dan sunansa musulmi sai ka ce ai dole wane sai ya shiga aljanna, ba a haka. Haka kuma ba a ayyana kafiri, kafirin da ya mutu akan kafirci ka ayyana wani mutum dan ya mutu kamar ita wannan sarauniyar Ingila din, ka ce dole tana wuta, ba a haka. Amma akwai ka'ida amma, mecece ka'ida amma? Duk musulmi mai la ilaha illallah dan aljanna ne, wannan ka'ida amma sake ta haka. Duk kafiri mai kafirci dan wuta ne, ka'ida amma sake ta haka. In ka faɗa haka baka ayyana ba, baka ware wani kace kaza ba, a'a, duk musulmi mai la ilaha illallah dan aljanna ne, duk kafiri Mai kafirci dan wuta ne, wannan ka'ida. Amma kuma ba za ka zo ka kalli wani musulmi single guda ɗaya ka ce masa dole zai shiga aljanna ba, ba yi wa Allah dole. Haka ba za ka kalli wani kafiri guda ɗaya ka ce dole zai shiga wuta ba, ba a yi wa Allah haka. Menene dalilin mu akan wannan na cewa ba za ka kalli wani musulmi guda ɗaya shi kaɗai ka ce mai wannan musulmin dole dole ka ce masa shi ɗan aljanna ba ne? To wannan ba in ji mu ba, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ga hadisin da Bukhari ya rawaito da sauran littattafan hadisi, hadisin Ummul Ala al-Ansariya radiyallahu anha, lokacin da Sayyidina Uthman bin Maz'un radiyallahu anhu ya rasu, ɗaya daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. Sannan sai ta ce wannan matan ita Ummul Ala tana bayan ya rasu, annabi yana gurin, sai ta ce rahmatullahi alaika ya Abas Sa'ib, rahmar Allah ya tabbata a gare ka ya Abas Sa'ib, fa shahadati alaika, shaidan da zan maka, laqad akramaka Allah, Allah ya karrama ka, Allah ya karrama ka, ma'ana kana aljanna. Manzo Allah yana jinta. To bari mu ji hukuncin manzo Allah. Fa qala laha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata wa ma yudriki anna Allah akramahu, me ya sanar da ke cewa Allah ya karrama shi? Fa qalat, sai ta ce bi abi anta ya rasulullah, ina fansan ka da mahaifina ya rasulullah, faman yukrimuhu Allah, to waye Allah zai karrama shi? Fa qala, manzo Allah sai ya ce mata amma huwa faqad ja'ahu al-yaqinu, shi dai Usman bin Maz'un yaqini ya zo mai, dan yanzu ya san wani hali yake ciki. Wallahi manzo Allah ya ce mata inni la arju lahu alkhaira, ni ma ina masa fatan alkhairi, wallahi ma adri wa ana rasulullahi ma yaf'alu bi, ina manzon Allah ni ma ban san me za yi da ni ba. Amma wannan tawadi'u ne na annabi alaihi salatu wasalam, dan zaka samu hadisan da ya faɗi ga yanda za a yi da shi din a lahira ya sani, amma yana koyar da kai ne a babun tawadu. Manzo Allah ya gaya wannan mata, qala sai ta ce fa wallahi la uzakki ahadan ba'dahu, daga yau bazan ƙara tsarkake kowa in ce yana aljanna ba bayan sa abadan. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Muhallu shahid a nan, kaga ka'ida amma musulmi din musulmi da aljanna ne, amma zaka ayyana wani ka ce dole yana aljanna, ba yi wa Allah haka, bisa wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Ummul Ala akan Sayyidina Usman bin Maz'un. Haka ka'ida amma duk kafiri dan wuta ne, amma baka ta'ayini ka ce wani dan ya mutu a kafirci dole yana wuta, kamar ita wannan matan da tara so ka ce dole tana wuta, ba a yi wa Allah haka, ka bar Allah ya yi hukuncinsa. Ka'ida amma dai gashi an gaya maka kaman ayoyin da muka ja, kuma malamai sun zo sun yi tafsili sun yi bayani. Misali shi kuma wannan na abin da wato wannan hadisin zaka samu, akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a cikinsa, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Wato wannan hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim, wanda Sahihu Muslim ya kawo hadisin nan, hadisin Jundub ne radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ba su labari, ya ba sahabbansa labari. Manzo Allah ya ce anna rajulan, wani mutum, ƙala ya ce wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin, na rantse Allah ba zai gafarta wa wani ba. Inji manzo Allah ya ce wani mutum ne ya zo ya ce Allah ba zai gafarta wa wani ba, kamar yanzu masu faɗa Allah ba zai gafarta wa sarauniyar Ingila ba, Allah ba zai sata aljanna ba, dole tana wuta, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. To ku ji Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce wani mutum ya zo ya ce Allah ba zai gafarta wa wani, ba zai gafarta wa wani ba. Wa inna Allah ta'ala ƙala, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce man zallazi ya ta'alla alayya, waye wannan yake min gadara, yake shiga gonar da ba tashi ba, yana cewa ba zan gafarta wa wani ba, Allah a gafira li fulanin, ba zan gafarta wa wani ba. Allah sai ya ce fa inni qad gafartu li fulanin, tunda ka ce ba zan gafarta mai ba, je kana gafarta mai, ai ni ne mai gafara. Wa ahbattu amalaka, kai kuma da kace ba zan gafarta masa din ba, kai kuma na ruguza aikinka, na bata aikinka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ji wa? In ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka ka'ida amma wanda ya mutu akan kafirci dan wuta ne, amma ba a ta'ayini, ba a ta'ayini. Ko mas'alan ta'ayini ko da wajen aqida malamai sun san me ake nufi da wannan. To bayan wannan, in ka fahimci ba a ta'ayini, a gurguje zaka samu musulmi zaka iya samun musulmin da gashi cikakken musulmi ne, yana duk aikin ibada, amma kuma wani aiki zai iya sa shi ya shiga wuta, duk da musulmi baya dawwama a wuta, ko ya shiga zai fita.
Amma za ka samu wannan musulmin wani aiki zai iya sa shi a cikin wuta. Kamar me? Kamar hadisin nan na matan nan da ta ɗaura kuliya kyanwa, ta ɗaure wannan kyanwan a gidanta, da ta ɗaura wannan kyanwan a gidanta, ita bata je ta kawo wa kyanwan abinci ba, ita bata bar kyanwan ta fita ta je ta yi kiwo ta nemi abinci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasata la hiya mata wala hiya tarakata ta'kulu min khashashil ardi. Yace wata mata ta shiga wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kyan wadda ta daure, bata ciyar da ita ba, bata batta ta je ta yi kiwo ba. Manzon Allah ya ce wannan matan ta shiga wuta. Sannan ga matan da aka zaga wa manzon Allah aka ce tana sallan dare, tana nafilfili, tana yawan sadaka, tana yawan karatun alqur'ani, illanta guda ɗaya tana cutar da makwabtanta. Manzon Allah ya ce hiya finnari, yar wuta ce. To kaga ka'ida amma duk musulmi dan aljanna ne, amma ga wani kuma wanda aka ware aka yi taksisin saboda wani abu guda ɗaya. Sannan haka kafiri zaka samu shi kafiri ka'ida amma duk kafiri dan wuta ne, amma akwai abin da zai yi in Allah ya karɓa kuma sai ya sa shi aljanna. Shi ma me, kaman hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wata karuwa daga cikin karuwan Banu Isra'ila. Karuwa ce daga cikin karuwan Banu Isra'ila, kuma wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bai ce mana wannan matan musulma bace. Wannan hadisin ya zo cikin sahihin hadisi ne, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Manzon Allah ya ce bainama kalbun yutifu bi rakiyatin, ya ce wani lokaci wani kare yana ta kewaye kewaye, yana ta kewaye wani rijiya, kada yaqtuluhul atash, kishi ya kusa ya kashe wannan karen, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Izra'athu baghyun min bagaya bani Isra'ila, sai wata karuwa daga cikin karuwan banu Isra'ila ta ga wannan kare, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa naza'at muqaha, sai ta cire huffinta, fasaqathu, ta shayar da wannan karen, faga fara faghfira lahabihi, da wannan aikin Allah ya gafarta mata ta shiga aljanna. Kare ta shayar, karuwa daga cikin karuwan banu Isra'ila. To zaka ga a nan abin da yake zuwa ya je ya dawo, ka'ida amma baka ta'ayini, ba za ka yi ta'ayini ba, amma ka'ida amma duk kafiri dan wuta ne. To wannan kenan. Sannan magana ta gaba a gurguje wanda nake son rufe da shi shine zaka samu wato meye hukuncin kamar ita wannan mata sarauniyar Ingila, ka ce Allah ya jikanta ko Allah ya gafarta mata, yadda aka samu wasu mu suna ta yi. To idan ka tabbatar cewan kafircinta musulunci ya zo mata ƙarara, ta gani, ta ƙi ta karɓa, ta fahimci musulunci gaskiya ne, ta yi girman kai, ta juya baya wa addinin musulunci, to wannan mata wajibi ne ba za ka ce Allah ya ji kanta ba, ba ka nema mata addu'an gafara ba. Amma in baka da yaƙini to ka ja baki kai shiru, shi ya fi alheri. Kai dai kar ka nema mata gafara, kar kuma ka ce tana cikin wuta. Domin me kuskuren da ake yi cewa in ka lura Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa, Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa, manzon Allah ba taɓa gani yana irin wannan wa kafirai ba. Domin me zaka samu akwai ishara na wasu annabawa a cikin Alƙur'ani na cewan suna ishara Allah zai iya gafarta wa kafirai a cikin Alƙur'ani. Misali in ka duba suratu Ibrahim, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka sanya wannan gari ya zamanto gari mai aminci, wa junubni wa baniya an na'budal asnam, Allah ka nesanta ni da ni da ƴaƴana mu bauta wa gumaka. Sai Annabi Ibrahim ya ce rabbi ya Ubangiji innahunna, waɗannan gumakan adlalna kasiran minan nasi, sun batar da mutane da yawa, faman tabi'ani fa innahu minni, wanda duk ya bi ni yana tare da ni, wa man asani, wanda ya saba min ya je yana bautan gumaka ya ki ya bi ni, Annabi Ibrahim sai ya ce fa innaka ghafurur rahim, Allah kai mai gafara ne mai rama. Kaga talmihan Annabi Ibrahim yana gwada maka masu bautan gunkin ma Allah zai yafe musu, talmihan. Sannan sayyiduna Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, shi ma zaka ga Annabi Isa cikin suratul Ma'ida haka Allah Tabaraka wa ta'ala yi da shi, ya ce ma qultu lahum, ban gaya wa mutane ba illa ma amartani bihi, sai abin da Allah ka umarce ni, an i'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na da Ubangijinku, wa ma kuntu alaihim shahidan ma dumtu wa kuntu afwan wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim.
Allah ni zan zamo mai shaida ne a cikin su matuƙar dama ina cikin su, ina tare da su. Falan ma tawaffaitani, amma Allah lokacin da ka ɗauke ni ka mai da ni wajenka, kunta antar raqiba alaihim, Allah sai ka zamanto kai ne mai lura da su, wa anta ala kulli shay'in shahid, Allah kuma kai shahidi ne akan kowane abu. Sai Annabi Isa ya ce in tu'azzibhum, Allah gashi sun kafirce suna cewa ni dan Allah ne, ni Allah ne. Annabi Isa sai ya ce in tu'azzibuhum, Allah in ka azabtar da su akan shirkan da suka yi, fa innahum ibaduk, bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in kuma ka ga dama ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, Allah kai ne al azizu mabuwayi, al hakimu mai hikima cikin abin da ka ga dama. Kaga shi ma Annabi Isa me yayi? Ya ce Allah in ka ga dama ka gafarta musu, ka gafarta wa suwa masu cewa Annabi Isa Allah ne, masu cewa shi dan Allah ne, masu cewa mamansa Allah ne. Amma ya ce fa in taghfir lahum, in ka ga dama ka gafarta musu, fa innaka anta. Kaga talmiya ne yana gwada cewa a'a mutum dan ya zama kafiri zaka iya cewa in Allah ya so sai ya gafarta masa, in Allah ya so kuma ba zai gafarta masa ba, bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala baya yi. Sannan magana na ƙarshe wanda nake son na rufe ‘yan uwa shine, shin musulmi, wannan kan ka'ida ce, wannan za mu kuskurantar da masu cewa Allah ya sa ta a wuta, Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa, ko kai waye ka faɗi wannan kayi kuskure. Ba in ji mu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Ko da ƴar wutan ne ya bayyana maka ƙarrara tana wuta, to ba a son ka dinga murna da kasancewanta a wuta. Dalili shine shugabana shugabanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo yana zaune sai ya ga an ɗauko gawa an shige da ita. Sabbai sai suka ga manzon Allah ya tashi yayi ajiyar zuciya, can sai ga hawaye a idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga hawaye a idan manzon Allah. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan gawan fa ya Rasulullahi gawa ce ba Yahudi ne mutu, ba Yahudi ne, gawan Yahudawa ne. Manzo Allah ya ce kalla inna hannafs, ya ce zuciya ne, akwai tausayi, akwai tausayi. Sannan manzo Allah ya ga wani ba Yahudan da ya mutu, manzon Allah ya yi kuka ya ce nafsun aflatat minni ila nari, ga wata rai ta kubuce min bata shiga addini na ba, gashi za ta tafi wuta. Manzo Allah sai ya yi kuka, ba cewa ya Allah ƙara musu nauyin ƙasa ba, ba haka annabi yake ba. In wanda ya mutu ba a musulunci ba, ba so ake kai murna wai zai shiga wuta ba, a'a abin da ake so kai bakin ciki, ya aka yi irin rahama na musulunci da gatan da musulunci ya zo da shi, wannan mutumin bai shiga musulunci ba, sai ka ji tausayinsa, zai tafi jahannama, sai ka ji tausayinsa. Haka ake, ba cewa ake Allah ƙara nauyin ƙasa ba muna murna wane ya rasu, a'a ba haka, ba haka, musulunci bai yadda da haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, kuka yayi da ya ga ba Yahudi ya mutu, manzo Allah sai ya ce Allahu akbar, nafsun aflatat minni ila nari, garai ta kubuce min daga ni za ta tafi wuta. To kaga wannan shine rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kamar yadda aka faɗa, ba taɓa samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, manzon Allah yana da Abu Lahab, kar ku mance fa, baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sura sukutum ta sauka kan Abu Lahab, suratul Masad, haka ne, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahabu wa mar'atu wa malata la fi jidiya hablum min masad. Allah ya ce yana wuta. Amma wasu suka zo suna zagin Abu Lahab, manzo Allah ya tashi yayi huɗu ba na musamman, ya ce dan me ake suka min ƴan uwa, ake sukan su, ake kaza. Manzo Allah ya fushi. Lokacin da Ikrima dan Abu Jahl ya musulunta, Abu Jahl kowa ya san shi, makiyin manzon Allah ne kai tsaye, ya mutu a kafirci a cikin arnanci. Manzon Allah me ya ce da Ikrima ya zo, Annabi sai ya kalli sahabbai ya ce hadha Ikrima qad atakum musliman fala tasubbu abahu. Ga Ikrima ya zo muku musulmi, kar wanda ya zagi babansa, kan naji wani dan Abu Lahab ya mutu inji yana zagin sa, ga Ikrima ya zo muku musulmi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta mutu a kafirci, abin da ya kamata mu yi, mu ji takaicin cewan bata shigo musulunci ba. Kamar yadda ka sani, ramar musuluncin nan ba wayanka ba ne ya baka, Allah ne ya ga dama ya zaɓe ka ka zamanto musulmi. Da ya so da yanzu sunanka Jacob, da ya so da yanzu sunanka Lincoln, da ya so da yanzu sunanka Peter Obi misali, da Allah ya ga dama duk zai iya haka.
Amma sai Allah ya zaɓe ka, yace sunanka Muhammadu, sunanka Abubakar, sunanka Aliyu, sunanka Umar, sunanka Uthmanu, sunanka Ahmad, sunanka Mahmudu, sunanka Abdullahi, sunanka Abdurrashid. Wannan rahmatan minhu, rahama daga gare shi ya maka. To da ya ji kanka ba da wayanka ya baka musulunci, to kai ma ka ji kan bayinsa da ya ce sun mutu a kafirci, ka musu fatan dama a ce sun shigo musulunci, da shi ya fi alkhairi. Da aka cewan banda za mu faɗa Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa, la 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 la. Addinin ka ba haka ya umarce ka ba, manzon Allah ba haka ya umarce ka ba, ba haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ya umarce ka ba. Sai dai in ba manzon Allah kake bi ba, in ba annabi Muhammadu kake bi ba, wani abu kake bi, to wannan kuma daban, wannan kuma daban. To sannan abin da yake a gurguje na ƙarshe shine zuwa ga wahabiyawa, wani abin dariya. Na ga wani malami ya ce an zo ana ta cewa wannan sarauniyar Ingila jikan annabi ne, an ce jikan annabi ce, an ce jikan manzon Allah ne, ta yaya za a yi wannan walakanci ne wa musulunci a ce wannan matan jikan annabi ne, kafira arniya a ce jikan annabi, babu yadda ba an walakanta musulunci. Allahu akbar. Sai dai kash, Allahu akbar, abin tausayi, ka mance kai kake cewa iyayen annabi suna wuta. Duk kusancin sarauniyar Ingila da annabi Muhammadu ta kai iyayen annabi, ta kai sayyiduna Abdullahi alaihi salam, ta kai sayyidatuna Amina alaihi salatu wassalam, da ta tsuguna ta yi naƙudar annabi Muhammadu ta haife shi, kuka ce suna wuta. Sannan yanzu kuma ka zo kana daga jijiyan wuya wai an ce sarauniyar Ingila wai tana wai an ce jikar annabi ce, an ci mutuncin musulunci, kafira a ce jikar annabi. Kamance ka kai iyayensa wuta, kamance ka kai iyayensa wuta, sayyiduna Abdullahi, waɗanda su ma ga su ƙararra risalar manzo Allah bata riske su ba. Ko ka ɗauko hadisai waɗanda suke ahadin hadisai sun ci karo da alƙur'ani kai tsaye kaf, kuka dage kuka nace kuka ce dole sai an kai su wuta. To sai yanzu ne kuma ku zo kuna ɗaga jijiyan wuya, kafira ba jikan annabi bane. Eh ya rajul, taqilla taqilla, dai faɗi gaskiya a abin da ya dace. Ka kai iyayensa wuta kuma ka zo kana ƙoƙarin da ba za a haɗa mana kafura da annabi ba, to me kake so? Na yana ɗaya daga cikin abin da ake gaya wa musulmai. Mu ba mu ce, ina ƙara jaddada, ni ban fito na ce tana aljanna ko tana wuta ba, amma in har ta mutu kafiran kuma ta tafi wuta, to wallahi ina tausaya mata, ina tausaya mata. Zan so a ce da a musulunci ta mutu da ya fi mata alkhairi, da a musulunci ta mutu da ya fi mata alkhairi. Da ta tafi wuta ba zan ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa in yi murna ba. Kai ma da kake musulmin baka san a yanzu ne kake musulmi, amma baka san ƙarshen ka ba. Ko ba a ridda, kuma ko musulman ne kai ko baka yi ridda ba, ba a shiga wuta. Duka ana yi. To al'umuru bil khawatim, al'amura ana duba ƙarshe ne. Da haka dan Allah malamai su ji tsoron Allah. Ga maganan malamai na kowane ɓangare an ɗauko, Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim, hasibin ba hasuwaye, duka maganganun su suna nan. Kafirai ba duk kafiri bane yake shiga wuta, kashi huɗu ne. Sai kafirin da ya ji annabi Muhammadu, ya san manzon Allah, ya yadda annabi gaskiya ne har zuciyarsa, amma ya ce ba zai ba annabi ba, wannan dan wuta ne. Ko kuma wanda ya fara jin manzon Allah amma ya ƙi yi himma ya je ya binciko me hakika manzon Allah, wannan dan wuta ne. Amma kafirin da bai ji annabi Muhammadu ba, ko kafirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa a wani irin surar da bata dace ba, kamar yadda yanzu Da'ish da ISIS da waye suka ɓata sunan musulunci, ya fahimci wannan ne musulunci, to shi ma wannan kafirin ba dan wuta bane in har ya mutu. Kuma wannan shine maganan al-Imam al-Ghazali kamar yadda ya kawo cikin Faisal Tafriqa, yace abinda zan mutu akai, haka al-Imam al-Ghazali da lafazi ya faɗa, yace abinda zan mutu akai shine kafiran Rum da yankin ƙasashen Turawa, kaga hadda Ingila kenan, yace dakhiluna fi rahmatillah, mafi yawancin su in ji al-Imam al-Ghazali yace duk rahmar Allah za ta kwashe su gaba ɗaya. Haka al-Imam al-Ghazali ya faɗa, ba in ji mu ba, in ji al-Imam al-Ghazali yace dakhiluna fi rahmatillah. Saboda me? Musulunci na gaskiya bai je musu ba sahihi. Da haka da ƙarshe kaga me ya rage? Nauyin da yake kaina yake kanka, abin da yake kaina yake kanka shine kai ƙoƙari, na yi ƙoƙari mu yaɗa musulunci ta hanyar halaye da kyawawan ɗabi'u.
Ba mu tsaya muna ta cece ku ce ba, ya junan mu ma kana kallon mushriki, dan bid'a, dan wuta, kullu dalalatin finnari, yan wuta, yan to kai ya mu ya guma ya mu ya guma muna ta jajjefa junan mu a wuta ya ku wanda yake wajen musulunci. Dan haka mu yi koyi da faɗin Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umaru me ya ce? Kunu du'atan ila Allah wa antum samituna, inji Sayyidina Umaru ya ce ku zamanto masu kira zuwa ga Allah wa antum samituna, bakin ku yana yin shiru. Da'awa ba sai ni misali almajiri da nake wa'azi a masallaci ko na yawo kan mimbari ne huduban juma'a ba, ba sai malamin ka da yake kan ba sai malami ba, zaka iya yin da'awa a musulunci. Sayyidina Umar ya ce da me zaka yi da'awa? Yace bi akhlaqikum, da halayenku. Yau musulmai ana son a ga in mun zo ya gaskiya yake a tsakaninmu, ya tausayi yake a tsakaninmu, ya san juna yake a tsakaninmu, ya taimakawa juna yake a tsakaninmu. Idan mun raya waɗannan halin da kyautatawa al'umma da san bayin Allah da san halittunsa, ba sai ka ce wa kafiri zai zo ya shiga musulunci ba, da kansa in ya ga halinka, halinka zai burge shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da waɗansu mu suke son su je ƙasan Turai su rayu ko su zauna a tura suna ba su sha'awa. Addinin turawa ne yake ba su sha'awa ko hali da gaskiya irin na tura ne yake ba su sha'awa? Hali da gaskiya ne. Sai sa wasu malaman mu suka ce a Turai akwai musulunci ba musulmai, mu kuma a nan akwai musulmai ba musulunci, saboda duk halin musuluncin mun watsar mun ajiye a gefe, mun watsar mun ajiye a gefe. Don haka mu dawo da wannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na rahama, na tausayi, na jin kai, na kyautatawa wa makwabci, na kyautatawa mutane zato, na kyautatawa dan uwa, na biyayya wa iyaye, na jawo halitta jiki, halittun Allah da ya musu kyakkyawan zato. Idan mun yi wannan abun babu shakka za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi a zukatan halittu gaba ɗaya. Amma in ka tsaya kana ta wane mushriki, wane kafiri, wane arni, wane ɗan bid'a, wane kaza, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala kana nan in ma ba a samu a cikin garin ku ba, an samu kila a zuriyan ka ɗanka ya fara fitowa ya ce addinin nan naka ban yadda da shi ba, na kafirce masa, kuma ba yanda za ka yi da shi. Duniyar yanci wa ya jawo? Kai ka jawo ko ka kafirta su. Yanzu lokacin da ake magana sarauniyar Ingilan ake cewa jikan annabi ne, musulmai me ya kamata su yi? Ai da sai ya kamata to jikan annabi a je a kai mata cappa, a yi mata da'awa ta shiga musulunci. Wani malami ne ɗaya ya tashi ya je ya yi mata da'awa ta shiga musulunci kafin ta mutu? Ba kowa, sai da ta mutu kawai ko kai ta wuta, bayan baka je ka kira ta ba, bayan baka je ka nuna mata musuluncin ba, baka je ka kira ta ba, sannan kana cewa za ka zo kai ta wuta, ka kai ta wuta, wutan na gidanku ne. Haka ake yi. Haka Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gane. Mu in ta mutu lallai ta mutu akan kafirci, to muna tausayinta, mun so a ce da a musulunci ta mutu. In kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san tana da wani hali addinin musulunci bai je mata a yanda ya kamata ya je mata ba, ya zamana ba ta fahimci manzon Allah a rahmatan lil alamin ba, saboda mummunan aikin wasu musulmai ta ɗauka haka manzon Allah yake, to wannan in Allah yadda tana cikin rahaman Allah. Zaka Allah ya datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.